Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar da muke bayani, sharaɗi na abinda za a ƙulla hulɗa a kai, sharaɗi na farko dole sai ya zamanto mai tsarki. Sharaɗi na biyu kuma an yakuna muntafi'an, ya zamanto cewa abu ne wanda za a iya amfani da shi, intifa'an mashru'an, irin amfanin da shari'ar musulunci ta yadda da ita. Falintifa'ul ma'azunu fihi shar'an, wato amfanin da shari'a ta yi izini a yi, asasul maliya, shine asali ma na dukiya, aw taqawwum, ko kuma shine asalin abin da za a kalli darajar wani abu da shi. Fama la manfa'ata fihi, duk abin da ba shi da amfani, kal muhaqqirat, kamar abubuwa marasa amfani, allati la yu'bahu biha, waɗanda ba a damu da su ba, aw kanat manfa'atuhu muharrama, ko kuma amfanin da ake da wannan abun haramtacce ne, kaman fa'atil khamri, kamar irin amfanin giya, wa nahwihi, da abin da ya kama da shi, lam yasih al-aqdu alaihi, wato ƙulla hulɗa akan wannan abu baya inganta tun daga asalinta. Wato sharaɗi na biyu na abin da za a ƙulla hulɗa a kansa ya zamanto cewa shari'ar musulunci ta yarda a yi amfani da shi, bayan nan kuma shi kansa ya zama mai amfani ne. Kaga kenan ba za a ƙulla hulɗa ta siye ko siyarwa akan shara ba, ko akan bola, ko akan ƙazanta ba, in ya zamanto cewa wannan abu ba za a yi amfani da shi ba. Amma misali yanzu irin wannan lokacin da ake iya siyan bola ko shara a sarrafa ta a yi amfani da ita ta wani guri, to kaga wannan ya fita daga ciki, dan ana iya yin amfani da ita ta wani guri. Shi yasa suka ce ya zamanto cewa za a yi amfani da wannan abun intifa'an mashru'an, wato irin amfanin da shari'ar musulunci ta yadda da shi. Sharɗi na uku, alƙudra ala taslim, ya zamanto cewa wannan abu da za a ƙulla hulɗa a kansa ta siye ko siyarwa za a iya karɓa. Fala yasihu al-aqdu ala al-ma'dumi, ba zai yiwu a ƙulla hulɗa akan abin da babu ba. Wala ala al-ma'juzi an taslimihi, ko kuma abin da ba za a iya karɓa ba. Lima fi dhalika min al-gharar al-manhiyu anhu, saboda abin da ya kunsa na garari da aka yi hani a kansa. Sharɗi na uku, ya zamanto wannan abu da za a ƙulla hulɗa siye ko siyarwa a kai za a iya karɓarsa, wato ya zamo gashi kuma za a karɓa, ba abu na garari ba, kamar cinikin kifi a ruwa ko cinikin tsuntsu a sama ko dukkan wani irin ciniki da garari yana iya shiga ciki na ko ka samu ko ka rasa. Shar'i na huɗu, an yakuna mamlukan lil aqidi mulkan tamman, ya zamanto cewa wanda ke ƙulla hulɗa akan wannan abu, wanda ke siya ko yake siyar da shi, ya mallake shi cikakken mulki. La yuqbalu mulk, wato fama la yuqbalu mulk la yasihu al-aqdu alayhi, duk abinda ba zai yiwu a mallake shi ba to ba a yin cinikinsa. To dole abin da za a siyar sai ya zamanto cewa wanda ya sai da wannan abu ya mallake shi. Kaga akwai irin abubuwan da a shari'ar musulunci ba zai yiwu a mallake su ba, kamar abubuwan da yake mallaka ce ta al'umma gabaki ɗaya, kamar hanya wanda yake haƙƙi ne na mutanen gari gabaki ɗaya, ko kuma wata gada wadda take haƙƙi ce ta mutanen gari gabaki ɗaya. Ba zai yiwu wani ya zo ya ɗaga wannan gada ko ya zo ya ɗaga wannan hanya ta mutanen gari gabaki ɗaya ba ya ce zai siyar, tunda ba zai yiwu ya mallake ta ba. Da haka duk abin da ba zai yiwu a mallaka ba to ba zai yiwu a siyar da shi ba. Sharɗi na uku sai ya sharɗi na huɗu kai sai ya zamanto cewa Ya mallaki wannan abu mulki cikakke. An yakuna ma'luman lil aqidi, ya zamanto sharɗi na biyar, ya zamanto cewa wanda zai ƙulla wannan hulɗa ya san wannan abu da aka ƙulla wannan hulɗa akai. Fi bai'il ashiya'il hadira, gurin saida abubuwan da suke nan, wa qadran wa jinsan wa sifatan fi ma kana fi dhimma, ya zamanto kuma an san yawansa, an san jinsinsa, an san siffarsa a abin da za a siyar wanda daga baya za a kawo. Wato in ya zamanto cewa za a sai da abin da gashi nan za a yi cinikinsa ne, wato kaga wannan dole ya zamanto an san shi. Idan kuma ya zamanto cewa ciniki ne na salam, wato zan baka kuɗi zan karɓi kayana daga baya, dole sai an san yawan wannan kaya, an san jinsinsa, an san kuma siffarsa. Fa fil bai'il ashiya'il hadira, idan za a sai da abin da yana nan a hannu ne, yushtaratu al-ilma bi a'yaniha, an sharɗanta ilimi a san yaya yake. Kamar sayyaratin mu'ayyanatin, kamar sai da wata mota ayyananniya, aw darin mu'ayyanatin, ko kuma wani gida ayyananne, wani hawihi da abin da ya kama da shi. Amma idza kana al-mabi'u fi dhimmati, idan ya zamo abin da za a siyar za a karɓa ne daga baya, kama huwa al-halu fi aqdi salam, kamar yadda yake a cinikin salami, haythu yabi'u al-ba'i'u shay'an, wato cinikin salam wanda shi mai siyarwar zai sai da wani abu ne mausufan fi dhimmati, wanda za a siffanta shi, zai zamo ana bin sa wannan abun zai kawo daga baya. Fa yushtaratu al-ilma bihi, dole a san shi, qadaran a san yawansa, wa jinsan a san jinsinsa, wa sifatan a san sifarsa, li qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗan ma'aiki manzon tsira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, man aslama, duk wanda zai cinikin salami, falyuslim, ya wannan ciniki fi kailin ma'lumin, wato a wani kaili sananne, wa waznin ma'lumin, da kuma wani awo sananne, ila ajlin ma'lumin, zuwa wani lokaci sananne. Malaman suka ce wa sayati tafsilul qawli fi dhalik, wato ban warwarewa bayani akan ciniki na salami zai zo a cikin wannan littafin a gaba insha Allahu ta'ala. Sharɗi na abu rukuni na uku a cikin rukunai na hulɗa, wato mun faɗi sharɗi na farko shine rukuni na farko shine masu ƙulla wannan hulɗa guda biyu, mai siye da mai siyarwa idan a ciniki ne, ko mai karɓa haya da mai bayarwa idan a haya ne, ko mai ba da bashi da mai karɓar bashi idan a bashi ne. Sannan mun yi bayanin rukuni na biyu, wato shine shi abinda za a ƙulla wannan hulɗa a kansa. Yanzu sai rukuni na uku shine siga, wato sigar da za a yi amfani da ita gurin wannan hulɗa. Wal muradu bis siga, abinda ake nufi da siga anan shine ta'birul aqid an iradatihi, wato bayanin shi mai ƙulla wannan hulɗa akan manufarsa gurin ƙulla wannan hulɗa, bima yash'uru bi qu'il aqdi, wadda wannan bayanin nasa shine zai nuna cewa wannan hulɗa ta ƙullu. Wa hiya tatakawwanu min al-ijabi wal qabul, wato ita wannan siga tana samuwa ne ta hanyar ijabi, bayarwa, wal qabul, da kuma karɓa. Wal ijab huwa ma dalla ala tamlik, ijabi shine abin da yake nuni akan na mallaka maka, ko na siyar maka, ko na bar maka, ko na baka idan hulɗar ta ciniki ce. Wal qabul ma dalla ala tamalluk, shi kuma qabuli shine abin da yake nuna karɓar mallaka, na karɓa ko na siya. Wa hadha huwa madhhabul jamhur, wato wannan shine madhhabin jamhurin malaman fiqh. Bal mu'tabar indahum, abinda su abin lura a gurin su, Fil ijabi, a gurin bayarwa, suduruhu mimman yakuna minhu tamlik, mimman yakunu minhu tamlik, wato fitowarsa daga wajen wanda zai mallaka shi ake cewa ijabi. Kalba'i, kamar mai siyarwa, wal mu'ajjari, ko mai ba da haya, wa waliyi zauja, ko kuma waliyin mace in ya zama a aure ne. In hulɗa ce ta siyarwa, shi mai siyarwa shi zai ijabi, na siyar maka. Wal mu'ajjari, idan hulɗa ce ta haya, shi mai ba da shi zai ce na baka hayar gidana akan naira kaza duk wata ko duk shekara. Idan kuma a hulɗa ce ta aure, mai bayarwa zai ce na aura maka ‘yata akan sadaki kaza kaza kaza. Wal mu'tabar indahum fil qabul suduruhu mimman yasiru lahu al mulk. Abinda dogaransu kuma a gurin kabuli shine bujur fitowarsa daga wanda shi za a mallakawa. Kal mushtari, kamar mai siye ya ce na siya. Wal musta'jiri, idan kuma a haya ne, mai karɓa haya ya ce na karɓa. Wa nahwihi, da abin da ya kama da shi. Fal mumlik huwa al mujib, mai mallakawa shine wanda zai ijabi. Wal mutamallik, wanda za a mallakawa, huwa al qabilu, shine mai karɓa. Wato dole a hulɗa sai an samu siga. Sigan nan shine ta na siyar maka, na siya, ko kuma na baka, na karɓa, ko kuma na aura maka, na karɓa, ko na baka haya, na karɓa haya. Wato dole sai an samu siga wadda take nuna bayarwar mai bayarwa da yardarsa, ko kuma siyarwar mai siyarwa da yardarsa, da kuma karɓar mai siya da yardarsa, ko kuma siyan wanda zai siya da yardarsa. Wato wannan shine abin da ake kira siga. To amma wanda fa zai miƙa a bashi, wanda zai zo shago, idan ya zo shago sai ya miƙa kuɗi sai ya karɓa ba tare da ya magana ba, ko kuma wanda zai aje kuɗi ya ɗauka. Kaga a nan gurin ba a sami me, ba a samu siga ba. Sannan kuma gashi mun yi bayanin cewa siga rukuni ne daga cikin rukunai na hulɗa. Wannan insha Allah ta'ala, idan Allah ya raya mu da ranmu da lafiyar mu, shine abin da za mu ɗora a darasinmu na gaba, mu ji menene abin da malamai suka faɗa na fiƙihu akan siga in ya zamanto cewa mai siye zai aje ne, mai siya zai ɗauka ne kawai, ko kuma bayani akan irin kasuwancin da ake yi yanzu ta hanyar amfani da yanar gizo-gizo, ta inda mai siye zai shiga ya nuna abin da yake so, sannan ya bi wata hanya ayyananniya da ake bi ta hanyar kati ko ta hanyar taransifa ya biya kuɗi, su kuma mai siyarwa ya aiko masu da wannan kaya. Kaga ba a samu siga ba, ba a samu bayani ba, ba a samu nasiya ba, ba a samu nasiyar ba. To sai Allah ya kai mu a darasi na gaba maji waɗannan hukunce-hukunce. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.
Kasuwanci ‘yan uwana, kasuwa akai miki dole, Musulunci ya karantar da mu tsarin kasuwanci.